Sabuwar waƙar Ado Gwanja wadda zai saki kamar haka mai taken Girgiza. A dai ku bibiye mu cikin wannan sabon channel na mai albarka. Kar ka manta ka danna masu subscribe, sannan ka danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. Ado Gwanja ya yi bayani cewar nan da ba daɗewa ba zai saki sabuwar waƙarsa mai taken Girgiza, wanda a lokacin da ya yi saki uwar mata da maza suke ta shahewa akan waƙoƙin da suke, wanda wato malamai suke ta jawabi cewar zai ɓata tarbiyyar al'umma. Ya saki waƙoƙi ne wanda suka tayar da hankalin jama'a, wanda malamai suke cece kuce a kai, wanda yanzu haka neman sa ake yi, wanda a yanzu shi ma ce saki sabuwar waƙa mai taken Girgiza. Mun samo wannan rahoto ne daga shafin Rariya. Wasu matasa su biyu sun yi tattaki daga Kaduna zuwa Kano domin yin ido huɗu da mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara. Mustapha Ilyasu tare da shi da Anas wasu jajirtattun matasa ne magoya bayan jam'iyyar APC. Na gani kasheni ne ga 'yan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu. A yayin tattaunawarsu ga wakilin Rariya. Mustapha da Anas sun shaida masa cewar sun shirya wannan tafiyar ne domin ganawa da mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara, kuma su ƙara masa ƙwarin gwiwa domin gudunmawar da yake badawa ga jam'iyyarsu da kuma ɗan takararsu wato Bola Ahmed Tinubu. Akwai wata kyauta ta musamman da suka tanade ta domin su baiwa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara idan sun haɗu, domin kuma yanzu sun baiwa jihar Kaduna baya sosai, inda suka nausa suka baiwa garin Kano gaba gaɗi. Rahoto ya fito daga bakin Hashim H. Boy Dakata, Nasarawa Local Government, Kano State. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. In kai sabon zuwa ne wannan sabuwar tashar ta mai albarka, kar ka manta ka danna masu subscribe, sannan ka danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora don 'yan bayanai da suke wakana. Mun gode, mun gode sosai.